Yan wa ba abin da ya fito da khawarij a cikin tafarki mai daidaiciya, wanda manzo Allah ya ce su ne karnukan wuta, shi zafi mara ma'ana. Ka wuce wajen da aka ce ka yi, ka yi shishigi a sha'anin Allah. Annabawa sun zo ne da rahama. Kwashe-kwashe da cin gyara abin da annabawa suka zo, wahala za ka sha. In ka duba sahabai, su suka gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin wannan halaye ne. Kasance cewa mutum makiyan Allah, shi da shi aka ce ka yi, shi Allah ya fi ka saninsa, kuma shiryan da kake so ka yi shi ne zaka samu lada kai ma kanka ka shiga aljanna. Ba ce mutum ka gan shi a lalace shi kenan ka ƙyale shi, ka te kafirta shi, kana zaginsa, kana kashe shi. Ba haka shari'a yake ba. Kuma addinin Allah an gina shi ne da rahama da tosai da jin kai da rashin takurawa. Makiya Allah shi ne wanda ya zo ya ki Allah, su ake kira makiya Allah. Amma duk mutum da ya ce an gina addinin Allah ne da adawa, ya yi kuskure. Wanda ya ki Allah, wanda ya zo ya ki Allah, ya kafirce wa Allah, shi ne makiyan addini wanda zaka nemi bara a kansa. Shi sa Allah ya ce bara'atu min Allah wa rasul minan akan kafirai wanda suka ki Allah, suka ki musulunta. Shi Allah mai ilan kinsu. Amma ka ce addinin Allah ya zane don adawa, an gina shi na kan adawa, an gina shi na kan wannan, ka ci addinin Allah. Ba shi da fa'ida kenan. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Je ka gyara wannan. Wannan shine an gina addini da rahama. Ko Annabi Ibrahim, yayin da babansa ya kira iyayensa, shi da ya gangan kafirci da kin Allah, ai suka shigo da adawa cikin addini. Amma ka ce Allah ya kira, ya gina jininsa ne don alwala wal bara'a. Ka sai wannan kalman da ake me alwala wal bara'a, me kake nufi? Me kake nufi da wannan jumla da irin tunani? Allah ya ce da bayinsa ga yanda ya shirya da su. Shi bawa ya zo ki Allah, to shine makiyan Allah. Shine maki Allah, shine wanda yake shigo da adawa wurin Allah, to a kishi. Kin sama shi ma rahama ne. Karkaton shi ne zuwa jini. Amma mutum da ka gani kawai kullum mutanen wuta za su, mutanen azaba za su, kai a ba jini ba ne jama'a, a yi hankali, hauka ne, sha na daban yake. Sa manzo Allah ya sha wahala. Munafiki ne fa, shugaban munafikai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai wuce, zai wuce. Ya gan a cikin majalisa akwai musulmi a ciki. She shugaban munafiki ya ce da manzo Allah, alaika anni, je ka can. Jakinka ɗoyi ke yi, je ka can, ba ma bukatanka. In wazinka ne wani ya zo shi ka masa wazi, ba ma bukatanka. Da manzo Allah ya samu mabiyansa, zai koro masa bayanin da wannan shugaban munafikin ya yi, shi da ya kira shi sunansa na alkunya, baban wane ga abin da ya mu. Me zai rige manzo Allah? Lokaci shi ke da Madina, in ya ce zuwa fagulo shi aka shi. Amma ina so ya nuna mabiyansa cewa shi addininsa ba dawa yake da mutum da ya shigo da adawa cikin addini. In ka ki Allah, kai ne kafiri, kai ne ka ki Allah, kai ka ki addinin Allah, shi addinin Allah ya ke ka. Amma abin da Allah ya tura annabawa baki ɗaya rahma ce. Abin da Allah ya tura annabawa kan jin kai ce. Bai ce dan adam shiga wuta ko ki abuta ba, Allah ba zalimi ba ne. Amma dan adam da ya kafircewa Ya ki Allah, to shine adu'ullah, shine yaki zama rahmati. Amma ka zo ka ce a gina addinin Allah na kan kiyaya, a ma'ana Allah bayansa yake adawa da su ne. Eh, kuma ba masa fahimta. Babu shakka kin Allah har ka yake mutum akwai shi, amma wanda ya ki Allah cewa Allah ne hace shi ba, Allah ya masa arziki, Allah ya hace shi, ce shi ba ruwansa da Allah, wannan shi ne akwai masa hankali cewa Allah shi ne Allah. Amma shin addinin da aka tura nabi a kunshe da adawa ne? Wannan ne mummunan fahimtar ka. Haka manzo Allah ya ga munafikin baban wane, baban wane ba Yahudi ne ya zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce samu alaikum, Allah ya kashe ka in huta. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi nashi ya ce eh, Allah ya kashe ka ma Allah ya lance ka. Shi manzo Allah ya hana na Aisha ce ba haka ba, bile farka ba haka kai za fara ba. Saboda addini ya ƙunshi ne rahma da tosai. Shi shigo da dawa, in ya shigo da dawa nan za a yaki ubu. Kafirci shigo ake yi da shi, kin Allah shigo da shi ake yi, in ya shigo da shi a kishi. Amma gundar addinin ba kalman da Allah ya amfani da shi, kalmar rahama da tosai, ya zo da duk alat na ka'ida. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Baki da talikai shirya da su su shiga aljanna, masu bishara, masu gargaji. Amma wanda yake shi na aboki adawa. Amma mutum da jujunsa da fahimtarsa, addinin an gina shi ne alwala wal bara da kiyaya. A'a, addinin Allah, Allah ya ki bayan sa yi da su. Shi sa da an gama fagen yaki, shi wata mace ta rasa danta, ta je nan ta kwashi yarinya. An gama yaƙin fa, an cinye yaki. Ta je na ta rungume yara, ta je ta rungume yara, ita ta manta da miji da komai, yaron take nema. Ko ho ko ita ina me za mata, ita ba shi na gabanta ba. Shi manzo Allah ya ga wankalsa ba ya ce kun ga wannan matan? Ce eh. Me take nema? Danta. Ta manta miji ne yake, ita ba ruwanta da kowai, baiwa ce, me za a yi dai dan ita take nema. Shi manzo Allah ya ce da sahabai, kuna gani wannan matan da ta jefo danta wuta? Sahabai sun ce la. Ya ce haka Allah yake. Mutane in ba su fahimci addini ba da hauka, rashin hankali za a yi. Adawa kikiro shi ake a cikin addini, amma Allah abin da ya kawo shi addini ne. To mutum ya ki addini, sha yake shi. Yakin man da kake yi shi, kai zaka samu lada ne don shirar shi ne, bashiran wa naziran ne. To ku kanta wannan hadisin yau, ku ga yadda yake fassara da shi Muslim. Hadisi ya koro su ne jiya, bai fito da mangaran karara ba. Ya ce wani mutum ne aka sheyo, ya ce a'a, ayere ne suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayere na suka zo, shi manzon Allah ya zabi wansu ina ba su kyauta, shi ya bar wansu. Sa'ad bin Abi Waqqas yana zaune, shi yana ganin a'a, wani akwai wanda shi na gani na da nusuwa, me yasa ba za a ba shi ba? To ku duba yanda manzan a can hadisin a dunkula aka kawo shi. To amma nan aka fito da hadisin karara, saboda ruwayan nan shi Muslim haka yake, kowane ruwaya haɗa ya kawo alfazin sai zo da shi. Babu shakka adula makiyan Allah, ko iyayenka ne ka ki su. Da nas Qur'ani ne. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, menene yuwaduna min ma Allah, wannan nasi ne. Amma an fara ne wanda ya fara kin Allah. Amma shi addinin Allah da saƙon manzanni a kunshe da rahama. Shi san kage manzo Allah kage rahama. Sahabi ne ya rubuta wasika ya tura Makka, ya ce ga manzo Allah zai zo yake ku.
Manzo Allah ma bai sani ba. Wahayi ne ya zo ya sanar da manzo Allah ce ga abin da yake akwai. Ce manzo Allah ya tura ka kawo wasika. A zahiri sun ce na Umar sun ce ya munafiki ne, a share kansa. Makiyan Allah ne. Kaza kaza kaza, manzo Allah ya ce a ƙyale shi, yi maganan ji. Inda irin ku ne yanzu she a sa shi a wuta ma da rai. A wutan ba na iyayen ku ba ne. Jin ba hauka ba ne, don an karanta abu a sama sama da wani babatu ba shi na jinin ba, da rashin hankali. A karanta mangar magabata da rayuwar annabawa. Shi haka sahabai suka fahimci abu. Shi manzo Allah ce abun ba haka ba ne. Gaskiya ya fada, ina neman maslahansa ne, shi ya kuskure. Amma imaminsa daram yake, badan aljanna ne. Wannan shi haka Allah yake tafi abunsa. Haka sha nan Allah yake ta tafiya. Babu shakka akwai adawa babba a cikin addini, amma ba Allah ne ya ce adawan ba. Bayinsa ne suka ki Allah, to Allah ya ce a ki su. Amma ce an gina jina kan adawa, albara walbara, wani kalmomi ne, me albara walbara, hauka. Haka ake yi ne. Kuma ka kalli al'umma baki ɗaya ka ce arna ne, ba jina na Muhammadu ba ne. A ta yaudar gyare an ce wannan kafirci, a'a, jama'a ce a cikin saƙon da suka faɗa kalmomi na kafirci, shi ka tara su baki ɗaya ka ce duk ƙasa su a wuta. Ka ta yaudar gyare ga abin da suka faɗa, ga abin da suka faɗa, a'a, abin da suka faɗa daban. Shin wannan jama'an kanka zai kwanta ce duk wannan 'yan wuta ne? Wuta hannunka yake ne? Ai ba addini ba ne da wannan haukan da rashin hankalin. A ga wai addini a ringa yaudar jahilai ana kan tauhidi. Tauhidi haka yake ne. Ku ba aiki magabata mana. Wani ne ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ka raba na ba daidai ba ne, baka yi shi dan Allah ba. Manzo Allah ana sa kai manzo ya ce ka kashe shi, lokacin bai yi ba. A bar shi, a fahimta da shi. Inda ya ce a kashe shi, me zai faru? Sakon kenan wurin Allah. Faffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kwanta, mala'ika mutu zai karɓi ransa. Manzo Allah ya ce da faffansa, ka ce kalma la ilaha illallah. Abu Jahal da sauran Umayya suna ta lakana masa, abirajin iyaye, abirajin iyaye. Kaga iyaye da kakanni fa, wata ne fi kafircin ma. Shi na ji ne a wasu mutane. Shi ne kin Allah, in kana suka batar da mutane, koma da su iyaye da kakanni. Shi haka ya cika ƙarshe abin da ya faɗa. Mai shugaban talikai wanda ya ji alkalmi lauhi mahfuz, ya ce zan nemo maka gafara, bai fasa ba, ina kuka. Shi nan nan Allah ya gya masa burke, ya ce sani na bai son Allah ba, Allah baya so su zama aboki adawanka. Ka ga adawan nema ake yi, shi ne yake ba Allah da manzonsa ba ne. Shi na ke nuna manzon Allah to ka nemo, kar ka nemo masa rahama. Ka zo ka ce addinin ma gina shi ne da adawa, da ƙeya. Annabi Ibrahim alkawari yayi da babansa zai masa kaza, kuma babansa ya da mutanen babansa suke so su ƙone shi. Yayin da ya gan cewa ba Allah suke so, shi kuma ya fito da adawansa. Saboda adawa ba a cikin saƙon manzanni ba ne. Makiyan adawa su, makiyan addini su suke kawo adawa cikin addini, shaki su. Amma tsantsan sakonin manzanni da manzanni, rahama ce Allah ya tura su. Shi sa Allah ya amfani da Rabbil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To sai ne jin kai, ko dabbobi ne sun ci amfanin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ji ne yake. Ma yaudari mutane, cewa ni kafiri ne ga yanda aka ce yan wanku ne, waza aka ai wannan haukan yayi yawa, haka ne.
Kira mutum dan wanka, mutanenmu, dan wanmu, bai nuna cewa ka kira shi kana tsoronsa ko ka ce naka ne ba ne. Allah ya ce da manzala ma sahibukum bi majnun. Sahibu a nan ina nufin mutanen Makka ne fa. Don na kira cewa mutanen Kano mutanenmu ko mutanen Tijaniya ko mutanen Kadiriya, fadan cewa kira su haka ya nuna cewa ƙauna ne na zaɓe su ne. Kira ne, kira kuma na so ma kira mai ƙunshi da rahama don ifahimce ka mai kiran sai ba tura ka da hadid ba. A wa ma sahibukum na sahibi kalma ce mai tsada aka kira mutan kafir wannan. Duba annabi Nuhu da annabi Lutu mutanensa, Allah yana cewa ƴan wanku, ƴan wa annabi menene? Qur'ani me ya ce a nan wurin? Wa izkara me ahuhum Lutu, ahu dan wansu ne, dan wansu uwa da uba ɗaya ne. Kira ne, kira ne. Don na kira mutum cewa dan ya nuna cewa ina tsoron sa na fifita shi ne. To hauka ne da wani abu a zuciya mara ma'ana. Yake cewa